Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar duniya baki ɗaya. A yau ga mu cikin wannan shiri namu na tarihin 'yan mazan jiya. So wanda muke ganawa da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe masu lokaci da kuma yara matasa masu tasowa, kama da zuwa a sifota irin a tsofaffin makallata dambe da kuma dai masu tasowa baki ɗaya. A yau muna tare da babban bakonmu wanda yake bakudi ne daga ɓangaren kudu. Sarki, barkan ka da shigowa cikin wannan shirin namu.
Ina fatan alkhairi da wannan zuwa rana da Allah ya kama wannan guri. Za mu tattauna da shauran jama'a za su gama akan kowa ya ji ra'ayinmu akan abin da muke goyon baya a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
A sarki, wannan shirin namu shiri ne wanda muke yi lokaci-lokaci, a kama daga ɗan dambe da ire-iren ku masu gidajen 'yan dambe. Shiri ne wanda yake a ba zagi ba cin mutunci dai da sauransu.
Gaskiya ne.
A da farko sarki, ina maka jajen wasan da ka taka a jihar Kano na miliyan 2 da kai da Ramadan, inda Ramadan ya samu nasara a kanka ya ce wannan kuɗi miliyan 2.
To alhamdulillah, mu mun yarda da kaddara, kuma dukkan musulmi ya yarda da kaddara. Amma a wannan damba da aka yi ban yi gizo ba, ban kuma karaya akan abin da ya faru ba, saboda na san kafin ma haka ya buge shi. Don haka wannan zuwa ne, amma kuma na san yau da gobe insha Allah sai ya ɗauki fansa, ya ƙara ɗaukar fansa. Ba mu da fushin sa tun da dai mun taɓa buge shi, don kuma yanzu ma an yi ne ma wannan damban akai ba shi yi wa kanshi ba. Inda an bar su an yi damban na zahiri ba yadda zai da shi, tunda ya san sa, ya san kuma ya buge shi ba ɗaya ba. Yawwa, muna da labarin ya kai su biyu wannan kisa a kansa, ɗaya aka ce ba a yadda ba, ɗaya kuma tabbar ya tabbata. Amma saboda supporter sun za kawo wasu a ƙalubalancin a kan abun, an sa aka rushe wannan kisa. Amma kisa ne garanti, duniya ta gani, ya yi mangare ya buge shi ya faɗi ƙasa.
Sarki, ga mu je cikin shirin mu gadan-gadan. Wani zai ji ka ce a yar mage gwaninka ya saba kashe Ramadan. Wani zai yi mamakin cewa duba da duniya ba ta san cewa yar mage ya taɓa can Ramadan ba, kai ga ka ce ya mai kisa kusan har biyu. Har wani gari ne wanda nasara kuka same ta?
To wannan abu ne wanda yake zahiri ba baɗi ba. Duk wanda yake ɗaukar waya bincika tarihin dambe Lahadi duk Lahadi in je zai bibiya, to zai ga wannan dambe kuwa. Babu wai ƙarya ko kuma wai abu ne na son zuciya na faɗa, abu ne na zahiri. To ko yanzu za ka hau za a nuna ma wannan damban da aka yi shi, aka ce kuma ba kisa ba ne, kuma garanti shi yake bin shi, da shi ya samu sa'a sai ya buge shi a wannan bin da yake masa, to ba za a ce ya ce ya tabbata kisa, amma saboda shi ne shi aka ce ba kisa ba ne. Ka san gwani ba a san sa a ce gwani ne inda da gwani yake dambe.
A nan sani sarki, na san cewa a masu gidajen dambe akasarin su ba su nuna wani bambanci da kuma nuna cewa eh, wane nawa ne, wane ba nawa ba. A yanda aka yi wannan wasa, ni dai na san akwai wani dambe da aka yi a jihar Kano wanda yake shine dambe ɗaya wanda suka yi da Ramadan da yar mage, wanda ya kawo ƙalubale, wanda yake a wannan ranan kowa ya riga ya kashe kowa. So amma a lokacin nan lallai a zahirin gaskiya an ba Ramadan kisa, yar mage ya fara kashe Ramadan a farko kenan. To daga aka ce ba kisa bane, aka yi mai ko gata ne dai ko kuma a'a, eh dai haka dai zancen yake. So daga baya kuma sai aka koma dawowa wasa, sai Allah ya ba Ramadan sa'a ya kashe yar mage. To kaga wannan wasan kuma a har gobe ina ganin shi a tun can farkon farin shi Ramadan yana tasowa ma yar mage hannu ɗaya, shi ma yar mage yana tasowa ma Ramadan hannu ɗaya. Amma yanzu kuma ta koma shi yar mage yana tasowa mai farce biyu, shi kuma yana tasowa farce ɗaya.
Ya aka ce wani haka?
An ce a'a, an ce wannan an ce ba kisa bane wannan na farko.
To kuma ai ya aka saki duniya ta gani? Ko ba gan shi ba?
A'a, ni in na gani, ai mutanen duniya ba su gani ba. Wasu ba su gani ba.
Kai a gurin aka yi dan ban kana gurin aka Kuma ya sake shi duniya ta ga abin da aka yi.
A ni ba gaba gara an kai ba. To amma an ce ba kisa bane.
To me yasa aka saki duniya ta gani? Ai duk abin da ake tantama a kansa, to kar a sake shi duniya ta gani, sai a kashe shi.
To amma in aka ce an saka wa duniya, duk fasfota ɗin da yake son gwaninsa aka ce an mai haka, ba zai ji daɗi ba. Ai kuma ba a son a ce duniya ta bayyana wannan kisa ba kisa ba ne, to kar mu a nuna. Tunda dai kowa ya sake shi an gani ko ina, jama'a ga su nan, wasu ma ba su je gurin ba, amma za su iya baka labarin abin da ya faru tunda dai gashi sun gani.
A shi dambe, abin da yake faruwa da harkar dambe, sarki, a kai dai ka riƙe kana kallon dambe.
Gaskiya ne, mu tun a Jora ba jiya muke kallon dambe, tun lokacin ma dambe ina dambe, ba yanzu ana damben abin nan ba a ce sai wajen ƙarfe 6 ma za a fara dambe. Tun ƙarfe 4 ma, lokacin ma 3 da an kai ƙoƙari kai sallan ma la'asar kayi, in ma baka ba ƙarshenta sai da saboda ra'ayin abin sai ka dama za ka yi ta, saboda dai kar a rasa gurin da aka rasa. Barantana yanzu dambe da ya riga wuce dai, dan dai ra'ayi ne dai da muke son mu ga kowa gwaninsa ya kai, muke ta bibiya abin har yanzu.
Abu na gaba, bayani na gaba, ka san ita wasa an ce a kowane lokaci idan aka riga aka yi wasa, idan dai kaya kashi, matsayinka na ɗan dambe kaya kashi, to za a zagaya da kai wajen iyayen gidanka dai da sauransu. A ko yar mage lokacin da kashe Ramadan an zagaya da shi?
To ai wannan shine ake kiran baki san ba ne saboda rashin zagaya. Amma a bugu a bige mutum ya faɗi ƙasa, duniya ta gani, rashin zagaya aka ce ba kisa ba ne. Rashin zagaya ne aka ce ba kisa ba ne. Amma da an yi adalci a wannan dambe da aka yi, kana gani fa bin sa ike yi, bin sa ike yi. To a lokacin ya samu sa'a sai ya buge shi kuma a damben ike.
Ya to ai wai ganin an zagaya da Ramadan, shi kuma ba a zagaya da shi ba. Ka kai ma yanzu dai ka da cewa kenan dai ba a zagaya ba, kuma ka san zahiri dai in dai an kashe, in dai ka riga ka kashe, dole sai an zagaya da ɗan damben.
To ai ka san shi mai lokaci kullum fa goyon baya yake samu fa. Sai dai in shi nashi lokacin ya zo, shi ma za a iya mai wannan gata.
Wa yake lokaci?
Wa yake lokaci?
Eh, a cikin su wai wa yake?
Ai duk wanda yake lokaci a yanzu dai, ai ba ko da nawa ne yar mage, ba zan iya cewa ba mai lokaci ba ne, mai lokaci ne, amma ya fi shi lokaci.
Ok, Ramadan ya yi yar mage lokaci.
Ya fi shi lokaci. Don saboda duk abin da za a yi ka faɗi gaskiya, ya fi shi lokaci, inda dai kisan da iyi kaga yar mage bai yi shi ba. Amma yanzu ya taso da cewa zai share fili ne daga tsoho zuwa yaro, inda ina dambe mun tabbatar da yau da gobe sai ya ba da shi.
Sarki, wasu samfutan na ɓangaren kudu suna cewa alhamdulillah a dambe na miliyan 2 gwara ma yanda abu ya riga ya zo haka ya kasance haka dai, abinda kun ka samu Allah ya sa mai albarka.
A dama alhamdulillah.
Duba da irin yadda ake cewa Kano gidan Ramadan ce, kuma a lokacin nan mutane da yawa suna kyautata zaton cewa inda Allah ya ba a yar mage nasara a cikin Kano nan, to Allah kaɗai ya san irin kila tashi hankalin da za a yi, tunda duba da yadda Ramadan yake da yawan masoya a cikin jihar Kano.
Gaskiya ne. To kowa da nashi, yadda ake ganin kamar shi ne da su, mu ma kuda muna da yawa wanda yake kuma insha Allahu a irin mataki-mataki da aka sani a gidan nan ba za a samu wannan ba, sai dai a shashen cewa za a iya kasancewa harka, za a iya kasancewa za a yi faɗa, amma a matakan da aka riƙa zuba a gidan nan akan wannan damben, insha Allahu da ya samu nasara ma ba abin da zai faru, babu abin da zai faru, saboda mai faɗa a harkar supporter dan an buge gwaninsa ai bai san ta ba, saboda yau a yau ga gidanka ne, gobe ga gidan wani. Ai duk in kana da gwani aka ce baya faɗuwa, to ai ba gwani ba ne. Saboda me? Saboda in ya tayi kirari ya buge wani, ya buge wani, ya buge wani, shi ba a buge shi ba, kaga zai iya zamanto wani kisan ma ƙarya zai faɗa akai saboda baya faɗuwa. To ko in dai aka ce gwani na faɗuwa, to dole za ka kira shi gwani. Ko a harkar farauta ne aka ce kullum kai kenan dai ka daki wannan, ka ce ka kwaci naman wani, kai baka taba ba, to matsoraci ne kai, ba da kai ake yi ba, sai dai ka riƙa faɗi a kai. In ko kana yin ta, to wata ran fa sai ka gaida ƙasa, saboda mai gwani dole ne sai ya fi ɗanɗana ɗan uwan shi, saboda ba zai taɓa zama a ce kai kaɗai ne gwani ba.
A sarki, duba da irin yanda na san dai ka kalli wasan Garkuwan Cindo da shi da yar mage wannan da aka yi na miliyan 2.
Gaskiya ne.
Wasa an yi rana ɗaya, biyu, ta uku, sai ga ta huɗu Allah ya fitar da gwani a wannan wasa.
Gaskiya ne.
Duk da ba kisa ba ne aka yi, amma dai mai nasara shine ya samu, yar mage ya cire garkuwa da ya tsono.
Gaskiya ne.
A matsayinka na wanda ya fara kallon dambe tun zamanin da har zuwa yanzu, a wannan damben da an ka buga tsakanin yar mage da Ramadan waye da Garkuwan Cindo, damben nan akwai kurakure waɗanda kake ganin an sa a cikin damben nan, ko kuma sun faru a cikin damben nan, waɗanda ake ganin ya kamata a gyara domin gaba?
To Amma da kurakuran dai an yi su, amma saboda sakamakon kowa nasara yake nema,